Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan sallama, 'yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a karo na musamman yau Asabar 17 ga watan Oktoba shekara ta 2020 miladiya. Yau bayani ne akan wani abu wanda yake da muhimmanci akan zaman lafiya. Yau Asabar 17 ga watan Oktoba, gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umara Zulum, kamar yadda kuka gani a cikin social media da kafofin yada labarai, ya ba da umarni, ya yi roƙo dukkan musulmi su tashi da azumi ranar Litinin 19 ga watan Oktoba kenan. Wannan azumi da za a yi, za a yi ne da sunan roƙon Allah. Idan aka zo buɗe baki lokacin da ake sallah cikin sujada ranar Litinin, bayan an yi azumi, a yi ta roƙon Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a jihar Borno, kamar yadda aka yi azumi da roƙon Allah da sadaka watanni da suka wuce, kuma Allah ya ansa mana addu'a. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, dogaro da wannan umarni, mu a matsayinmu malamai masu wa'azi, masu sallan Juma'a, masu karantarwa, masu kishin ci gaban jiharsu, masu kishin samun zaman lafiya a Najeriya, muna masu kwaɗaitar da 'yan uwanmu da almajiranmu cewa ranar Litinin 19 ga watan Oktoba, Litinin mai zuwa kenan, su tashi da azumi kamar yadda mai girma ya roƙa. Allah ya ansa mana addu'anmu. Idan ba ku manta ba, azumi da muka yi da umarnin gwamna na watanni da suka wuce, Allah ya taimake mu kuma Allah ya ansa addu'anmu. Saboda me? Yanzu haka alhamdulillah mutane a Zabarmari sun yi noma, sun yi shuka, a Gongulon sun yi shuka, ƙasar Jere alhamdulillah. Idan aka je wuraren su Mafa, gabashin Borno, Firgi, sun yi shuka, ana jiran girbi, alhamdulillah. Wannan duk alamar nasara ce. Wasu daga cikin mutanen Baga sun koma, yanzu ana shirin mayar da mutanen Marte, su Abadam da su Gudumbali da sauran local government insha Allah, domin su samu walwala su je su yi noma. Kaga wannan, ko kuma kun ga wannan alama ce cewa addu'o'i da muka yi na da, azumi da muka yi na da, da umarnin shugaban jihar Borno, an yi nasara kuma Allah ya ansa mana addu'anmu. Nasara da muka samu, akwai abubuwan da mu ba za mu faɗe shi a zahiri ba saboda yanayi, amma Allah ya taimake mu. To ‘yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Ud'uni astajib lakum." Ku roƙe ni, ku bautata min, ku roƙe ni, zan ansa muku. Kuma Allah yana saukowa saman duniya a sulusin ƙarshe, yana mai faɗin cewa ina wanda zai roƙe ni, ina wanda yake da buƙata in biya masa, in ansa masa addu'arsa, in gafarta masa, in yafe masa. Mu yi amfani da wannan opportunity, mu yi azumi ranar Litinin 19 ga watan Oktoba kamar yadda gwamna ya roƙa ya ba da umarni. Mu tashi mu yi azumi, mu yi sadaka, mu yi roƙon Allah, maza da mata, manya da ƙanana, duk inda muke mu tashi mu yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba." Idan za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah da cewa kuna da yaƙinin cewa Allah zai ansa muku. Mu yi azumi ranar Litinin da yaƙinin cewa Allah zai ba mu zaman lafiya, da yaƙinin cewa mazauna ƙauyuka za su koma ƙauyensu su yi noma, su yi sana'a, su yi kasuwanci, da yaƙinin cewa mazauna ƙauyuka da suka koma za su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mu zama jarumai, mu yi roƙon Allah. Wannan azumi da za mu yi ranar Litinin, insha Allahu Allah zai ansa mana. Kada mu ja da baya duk inda kake. Saboda haka, a matsayina na ɗan jihar Borno, a matsayina ɗan Najeriya, a matsayina wanda yake kishin jiharsa, a matsayina wanda yake kishin Najeriya da arewacin Najeriya, a matsayina mai wa'azi, mai karantarwa, a matsayina ba alfahari ba limamin masallacin Juma'a, ina mai kwaɗaitar da mutane da almajirai, maza da mata, duk inda suke, su fito su ansa kiran da gwamna ya yi na a yi azumi ranar Litinin 19 ga watan Oktoba, a yi roƙon Allah, a yi addu'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihohinmu da kuma North East gaba ɗaya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ya sa mazauna ƙauyuka su koma. Wajibi ne malamai masu wa'azi su fito su kwaɗaitar da mutanensu, su yi bayani cikin social media, su yi bayani a masallatansu, su yi bayani a wurarensu na karatu, su kwaɗaitar da mutane da almajiransu da waɗanda suke gidaje. Wannan dama ce da aka samu wanda gwamna ya tashi ya yi bayani. Mu ba mu da wani abin yi, ba mu da na faɗa illa kawai mu ƙarfafa masa, mu tashi mu yi azumi, mu yi roƙon Allah, mu yi addu'a. Ƙarshe ina mai wato roƙon Allah, Allah ya kare mana Najeriya gaba ɗaya. Allah ya kare mana ƙasarmu da shugabanninmu.
Allah ya kare mana dukkan gwamnoninmu musulmi wanda suke da ƙoƙarin yi wa jama'a su aiki. Allah ya kare mana dukkan mutane masu son ci gaban Najeriya. Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a jihar mu ta Borno da kuma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, waɗanda suka koma ƙauye kamar Baga da sauran wurare da suka koma, Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali, su samu nutsuwar da za su yi noma su yi su. Muna roƙon Allah ya kare mana gwamnanmu na jihar Borno da ya tashi haikan ya tsaya akan cewa mutane su yi azumi ranar Litinin. Allah ya kare shi da kariyarsa, da shi da iyalansa da 'ya'yansa. Duk wanda yake nufinsa da sharri, Allah ya sanya katangan ƙarfe tsakaninsa da shi. Allah ya ba mu gwamna mai kishi, gwamna mai son addini, gwamna mai son ci gaban al'umma, bai bambanta kowa ba. Musulmi ya ba su hakkinsu, wayanda suke ba musulmi ba, Kiristoci, ya ba su hakkinsu. Saboda haka gaba ɗaya Borno tamu ce. Borno ba ta musulmi kaɗai ba ne, Borno ba ta Kirista kaɗai ba ne, gaba ɗaya mu, ma'ana mu haɗu zaman lafiyan Borno. Abin da nake nufi, zaman lafiyan Borno ba na mutum ɗaya ba ne. Rashin zaman lafiya ya shafi musulmi, ya shafi wanda ba musulmi ba, ba wanda ya tsira. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa idan aka tashi aka yi sadaka da sunan Allah ya ba mu zaman lafiya, wanda ya yi sadakan nan koda ba musulmi ba ne, Allah yana ansa addu'ar wannan sadaka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu haɗu gaba ɗaya mu roƙi Allah, mu yi azumi ranar Litinin domin samun zaman lafiyarmu, domin mazauna ƙauyuka su samu kwanciyar hankali. Allah ya kare mana Najeriya, Allah ya kare mana shugabanninmu, Allah ya kare mana manyanmu, Allah ya kare mana jiharmu na Borno. Hakanan gwamnan Yobe, Allah ya bashi lafiya, Allah ya kare shi da kariyarsa. Ba abin da ya bambanta tsakanin Borno da Yobe. Idan ka ce Borno, kaman ka ce Yobe, idan ka ce Yobe, kaman ka ce Borno. Allah ya kare mana su gaba ɗaya da mataimakansu da jama'arsu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan addu'a muna yin ta ne, Allah ya sani, cikin zuciyarmu domin Allah, tsakaninmu da Allah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar cewa ku yi wa shugabanninku addu'a. Wannan sunna ce ta manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu tashi mu tsaya, Allah ya kare mana ƙasarmu. Kwamitin da gwamnati ta naɗa na mayar da mutane ƙauyukansu, Allah ya ba su kariya, Allah ya kare su da kariyarsa, Allah ya ba su ƙarfin da za su mayar da mutane. Allah, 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 ya Allah, muna roƙonka da jiharmu da Najeriya gaba ɗaya, da wannan kwamiti da gwamna ya naɗa ko kuma kwamitoci da ya naɗa domin su mayar da mutane ƙauyukansu, ka ba su kariya da kariyarka ya rabbal alamin, ka ba su kwanciyar hankali da za su yi aiki, mu samu zaman lafiya a jihar Borno. Hakika mun sani zaman lafiya da muke da shi yanzu ya fi na shekaru da suka wuce. Hakika ya fi na shekaru da suka wuce. To amma mutum baya gajiya da roƙon Allah, kada mu gaji. ‘Yan uwa musulmi, zan sake maimaitawa, ranan Litinin 19 ga watan Oktoba, kamar yadda gwamna ya ba da umarni, mu fito mu yi azumi, mu yi roƙon Allah. Kuma irin wannan azumi da roƙon Allah da sadaka da za a yi bai saba ma sunnar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka ‘yan uwanmu duk inda suke, a Kamaru kake, a Nijar kake, a Saudiya kake, a Chadi kake, a Kotono kake, ka tashi ka yi azumi, ka roƙi Allah domin Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kare mana Najeriya, Allah ya kare mana shugabanninmu, Allah ya kare mana jihohinmu, Allah ya kawo mu lokacin da mazauna ƙauyuka za su koma ƙauyukansu su samu kwanciyar hankali. Allah ya ansa mana addu'armu. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.